Lafiya lau, alhamdulillah.
Ya labari?
Ya kwana biyu?
Lafiya, ya Ɗan Ƙwairo?
Lafiya lau, mai gida na yake.
Kuna nan kuna sha'ani.
Kai.
Ku ba 'yan siyasa ba, amma kun fi 'yan siyasa aiki.
Ai baka ji ba.
Eh.
Jama'a ne Allah ya ba mai gida na.
Gaskiya ne wannan. Eh, ya na ganka haka daga nan na zo ni ma yin wasu harkoki na.
Ai nan Sabon baka samu buɗe sabon wuri nan ba wanda zaka yi visa duk wani ƙasashen duniya da zaka yi.
A bisa dai da ake yi. To ni na ɗauka sai birni ake
Hankalin ka kwance. Kai idan ka saba da wa'annan mutanen mako kana kwance a gida za a yi maka.
Manaja na Ɗan Ƙwairo.
Wallahi. Agency ka gan shi na ga symbol nasu nan.
Jandal Traveling Agency.
Jandal Travel Agency. Yes.
Ai na san su wayannan.
Ai yanzu nan Shi ne fa suka buɗe shi.
ne Jandal Traveling Agency.
Da mun branches da yana Abuja ne, a cikin Abuja.
Masha Allah.
Yanzu gashi nan sun dawo ne sun buɗe sabon wuri. Ina ga bai wuce wata 2 ba. Shine yanzu mai gida na Ɗan Ƙwairo ya turo ni in biya ma mutum 12 kuɗin Saudiya.
Mutum 12.
Mutum 12. Da 20 ne, da 20 ne ma. Sai ya ce to ko kuma a ɗan dakata a fara biya masu 12 nan dan sun fi muhimmanci sosai a wurin shi.
Ka ji mai kuɗi kamar kamar siyasa.
Har da mutum ɗaya ma Wanda ma ina ga zaka waye shi, abokinka ne ko? Mai gidan mota Hakimi Kasanki.
Hakimin Kasanki?
Kasanki ne.
Alhaji Abdullahi Muhammad?
Shi fa.
To ai mutumi na ne.
To yanzu haka an bani har da bizan shi, da mun mutum 12 ne. To har da bizan shi yanzu a cikin nan ga suna karɓo.
To bisa na zuwa ina?
Nan na riga na gama komai. Za su tafi aikin haji.
Ka daina dan Allah.
Ba mai gida ina muna.
Hakimin Kasanki.
Shi fa da ka sani. Ai mutumin Ɗan Ƙwairo ne ai.
Lokaci yayi. Kware kuwa, ni na san haka.
Haka suke da Ɗan Ƙwairo, don ni yanzu ka gan nan da nake manaja ko a gidan Ɗan Ƙwairo.
Eh.
Wallahi in naga hakimi ba su wuri nake. Sai ta maganganun su kawai.
Ah, lallai. Honorable Abdullahi Muhammad, ina gani zan fara mai wannan sanarwa.
Sai zaka fara ko?
Eh, amma dai ni ma dai kafin a sha da ni.
To yanzu abin da za a yi, abokaina ne suke da wajen yanzu haka.
Na'am.
Ka zo mu je in haɗa ka da su.
To gaskiya ne, gara ka kai ni ni ma in je in mahajiya da ni kaina, domin bana ni ma na bi Kasanki.
To ai bayan haka ma muna so kawo mana kwastomomi wurin.
Amma
Sabon wuri ne. Kaga muna buƙata.
A matsayina na mamban majalisa ai ni ma zan dan kawo wasu mutane.
To mu je, mu je, mu je.
Kai.
Ai kawo mana kwastoma saboda na ga maka wurin da abokina ne. Na ga ofisin kenan.
Nan ne?
Ai honorable lalle ofis.
Masha Allah, masha Allah.
Bismillah, bismillah honorable.
To ai kai ne ɗan gari.
Ai mu ne gidanmu ne ai.
Masha Allah, masha Allah.
Na ga ga sakatare.
Ah, Sakatare.
Assalamu alaikum. Na zo muku da baƙo ne.
Masha Allah.
Da gima honorable kenan.
Ya aiki? Ashe kun buɗe branch a nan.
Na ga maka.
Ni yadda na san sa a cikin birnin Abuja.
ce maka bai wuce wata 2 ba.
Wallahi bayan bola da muka ga mutane suna da
Mutane sun musu yawa ne a can.
Eh,
Shi ne sai suka ce
masha Allah. Gaskiya ina taya ku murna. Ni ma yanzu na ga
wannan mai gidana ne sosai. Ka gane? Mai gidana ne sosai, su ne yanzu masu ci yanzu, 'yan siyasa suke ci.
Wani ɗan majalisa ai ba wani
Majalisa ai kaga su ne wanda suke ba shugaban kasa shawara.
A 'yan majalisa kuma su ne
Gaskiya Gaskiya ne.
Sai ta gyaru ba ku ne ba. Yau kuma ta lalace mu ku za ku bi ba.
Wannan haka ne.
Yawwa.
To ba komai manaja, na gode sosai. Na gode. A sakatare To sakatare.
Muna so mu je mu ga sakatare. Muna so mu je mu ga manaja ne.
To shikenan.
Zo mu Zo mu je.
Madalla. Ai kai ne ɗan gari.
Da ba ka da matsala ai.
Yawwa.
Salamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum. Manaja, barka da wani lokaci. Na gajiya. Na sake dawowa. Na zo muku da baƙo ne gaji.
Ya gari manaja? Ya aiki? Ashe Jandal kun dawo nan. Masha Allah, masha Allah. Yanzu manajan Ɗan Ƙwairo ke faɗa mun ya zo ya karɓi bisa na wajen mutum 12. A gaskiya ina taya ku murna. Ina taya ku murna.
To yanzu kana ji na? Na san baka san kowa yin ci ba. Dan majalisa kenan mai ci. Su ne masu ba shugaban kasa shawara, ka gane? Saboda haka yanzu tunda Allah ya sa na gan shi, zan roƙe shi ya kawo mana kwastoma nan. Tunda in dai kun samu kwastoma, ai kamar ni ne ni nake.
To ai ni ma da ni za a fara.
Haka za a yi.
Da ni za a fara. Da ni za a fara. Insha Allah. Eh, to ai ba abin da za su ce ni ba za mu yi ba.
Allah ya kiyaye maka.
Eh, sai dai ban san ko shi darakta yana A to.
Darakto yana nan? Okay, bai fita ba?
A to.
Mu je, zo mu je kai ka.
To shi kenan. Na gode.
Darakto yana wani. Assalamu alaikum. Darakto, barka da wannan lokaci. Yawwa.
Masha Allah, masha Allah.
Malam, assalamu alaikum. Na gajiya, lafiya kalau, alhamdulillah. Na sake dawowa. Na sake dawowa.
Masha Allah, masha Allah, masha Allah.
Ai na zo muku da baƙo ne yayi.
Kai aka turo nan branch din kenan.
Ka ban kawo shi ne?
Na san shi a can Abuja branch. Kwarai da gaske. Masha Allah.
To ai ni baka ji ba.
Eh,
Ai wannan ina ganin mun kai shekara 10 zuwa 15 muna tare.
Masha Allah.
Shi yasa duk inda suka tafi, mai gida na Ɗan Ƙwairo.
Eh,
Eh, familin shi gaba ɗaya nan yake zuwa ya musu visa. To yanzu Allah ya kawo mana sauƙi ne, yanzu ba sai mun kashe kuɗi mun shiga Abuja ba.
A to ai ni ma A ni ma an gama.
Yanzu kawai Saboda haka duk Allah kai ma ku ne 'yan siyasa ne.
An gama. Ai da ni za a fara.
Ka taimaka, bismillah, ga wurin zama, bismillah.
Bari ji Eh, ba damuwa. A'a, Mai gida, ya aiki? Ya jama'a? Ya ofis?
Wallahi alhamdulillah.
Kai ma kana nan ne ko ka zo bisan ne kai ma?
Na kawo wani ayyuka ne.
A to ka ci abun ma.
Amma na waye ka.
Ka gane ne? To ka sa abun ka na 'yan siyasa.
Gaskiya ne.
Mu kusan na kowa ne.
Gaskiya ne.
To ba komai, gaskiya na ji daɗi.
To Allah ya jagora. Ni ma na kawo wasu ayyuka ne na wasu mutane.
A to Masha Allah.
To, director, yi ma honorable bayanin abubuwan da kuke tsare-tsare.
A ɓangaren tafiye-tafiye, a ɓangaren Arab muke yi. Muna da Hajj package, Umrah package, Saudi visa, Dubai visa, hotel reservation. So Kuwait, etc, irin su Qatar, ka fahimce na yi.
Bangaren da Larabawa.
Ɓangaren Larabawa.
Masha
Kuma muna entry visa, muna visiting, tourism, ka fahimce na yi, family.
Yawon buɗe ido da
Yawwa, bayan haka kuma ka kamar yanzu da umara yake da yanayin ayyukan namu wani lokaci, ka fahimce na, yana ɗan canjawa, akan ɗan samu delay na visa wurin saukansa idan embassy ba su ja ba. Amma gaskiya alhamdulillah, mu dai a nan kan aiki masha Allah muna karɓan aiki, kuma in Allah ya idan muka karɓi aiki kamar umara, insha Allah 2 weeks muke ba mu mutum bizansa, komai da komai. Muna wannan shi komai da komai idan mutum yana buƙata, muna fitar masa da aiki a wannan kamfani namu Jandal. So shi manaja nan gwado ai family ɗinsu gaba ɗaya mu suke ba wa aiki.
Insha Allah.
Eh, gaskiya.
Ah, to ai na ji daɗi gaskiya.
Saboda mun daɗe, mun kai shekara 17 suna ba mu aiki.
Ai director, ba ma family ba. Ai ka gani har jama'a da yawa a waje wanda ma ba ma family yan ƙwarai ba ne, kawai wanda dai suke zuwa su yi biyayya ne su gaida shi.
To gaskiya ni ma zan turo manaja na ya zo ya same ka tunda na ganka, kuma insha Allah za mu canza lamba. Duk da na san ka da can amma ba mu saba sosai ba.
Gaskiya.
Amma yanzu tunda na dawo kusa zan turo manaja na ya same ka, ni ma ina son abun bisan nan da ni da hajiya da kuma yan gida.
Okay, masha Allah.
Mu sauke farali.
Yayi kyau haka.
Ko ba haka ba Yawa, ka san mu ba irin naku ba ne.
Ya sosai, yayi kyau. Kuma kana ji ko?
Allah ya saka na'am.
Ni daman na so in ba honorable shawara.
Okay.
Kaga su 'yan siyasa ne.
Yes sir.
Kuma kaga suna tare da jama'a kala-kala. Akwai na banza, akwai na kirki, duka kala-kala za su.
Wannan gaskiya ne. Wannan gaskiya ne.
To ya kamata tunda siyasa ce kuma mutane ne ke zaɓen su, ya ɗauki waɗansu mutane daga cikin mazaɓarsa.
Wannan gaskiya ne.
Ko ba haka ba ne?
Wannan haka yake.
Ya kawo su a yi musu biza a nan.
Kai manaja.
Ko umara ne ma ka biya musu wani rabu, ba wai sai ka biya musu aikin kuɗin haji ba. Umara kawai in ka yi ka gama da su, da ka sake zuwa wani shekaru mai zuwa za ka ga nan da nan kawai ka tafi.
Kai manaja, ai tun da muka saki kuɗi 'yan zaɓe suka karɓa, ba a kamfen bayan zaɓe. Don haka a bar mu mu wataya mu mai da kuɗin mu, za mu je mu ji daɗin mu idan muka dawo daga baya. Kai dai da ogan ku ɗan ƙwairo da kuke kai mutane, ina muku fatan nasara. Nan gaba in aka zo zaɓe na gaba na san wanda za mu kai.
To amma na so kai koyi da mai gidana.
Ba a kamfen bayan zaɓe.
Ok, haka ne? To yayi kyau haka na, Allah sa albarka.
Amin.
Allah sa albarka.